واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan ka yawan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 1 ne ga watan 12, watan Zulhijja, bayan hijiran manzon sallallahu alaihi wasallama shekara 1446, wanda kuma ya dace da yau 28 ga watan 5, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mu na tafsirin Alkur'ani mai girma. Dan ba manta ba, satin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 86 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu sashi a farkon aya ta 87 insha Allah. Kafin wannan kuma shine darasin mu na 24 a cikin Suratul Baqara. Kafin nan akwai tambaya guda ɗaya. Wani ne ya rubuto yake cewa da Allah ja hankalin mutane, musamman ladanai na awalake. Yace musamman ladanai da su Malam Adamu, a dangane da abin da ya shafi yanzu ana lokacin damuna, ana kiran sallar magariba, in akwai hadiri lokaci bai yi ba. Wannan maganar da ya kuma haka ne, amma ba na tsamman su suna daga cikin masu wannan abun waɗanda na kira sunan nasu, saboda suna aiki ne da lokacin da aka rubuta a masallaci. Amma galibi lokacin damuna masallatai, musamman waɗanda ba su da tsari na an rubuta lokacin kiran sallah, kawai ladan da ka yake kira, ana kiran sallah rana ba ta faɗi ba. Kuma da yake yau ina anguwan nan tun kafin faɗuwar rana, kuma akwai hadari. Akwai ladanin da na ji ya fara kiran sallah 6:29, ƙarfe 6:29 yana fara kiran sallah. Na duba na ga saura minti 3 rana ta faɗi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda shi ya ga an yi hadari ba rana. To idan rashin ganin rana ke sa a kira sallah tun ƙarfe 5 ma ba rana, ko ba haka ba? Da sai a kira ƙarfe 5. Za a iya samun hadarin da ƙarfe 5 ka ga magari ya yi duhu. Haka ne ko? Saboda irin bakin hadiri ɗin nan. To a irin wannan lokacin ya halatta a kira magariba? Bai halatta ba, ranar ba ta faɗi ba. To haka nan bai halatta a kira har sai rana ta faɗi. Abin da ke akwai shi na an tambayi Imamu na Malik dangane da kiran sallah kafin lokaci ya shiga. Imamu Malik rahmatullahi alaihi yake cewa la yunada li shay'in min as-salawati, ya ce ba a kiran kowace irin sallah, ya ce qabla waqtiha, kafin shiga lokacin ta, kowace irin kiran sallah. Hatta malamai na wannan zamanin suke cewa ko da minti 1 ne ko bai halatta a kira ba. Sannan ɗaya daga cikin manyan magabata, Ibn Hajar al-Haythami, ya faɗa cikin littafin Tuhfatul Muhtaj, yake cewa fala yajuzu, baya halatta, wala yasihu qablahu, baya kuma inganta a kira sallah kafin lokaci ya shiga, ijma'an. Wannan ijma'i malamai ne, abin da babu saɓani akai kenan. Ijma'i tun daga sahabbai har zuwa lokacin da shi yake magana. Sannan ɗaya daga cikin magabata, Ibn Qudama, a cikin Al-Mughni rahmatullahi alaihi yake cewa, ya ce al-adhanu qabla al-waqti, kiran sallah kafin lokaci, la yujzu, ya ce bai halatta ba. Sai ce wala na'lamu fi zalika khilafan, ban ma san akwai wani saɓani akan wannan ba. In akwai mata su ba sani ba, in je Ibn Qudama ya ce su ba su ma san akwai saɓani wai na ya halatta a kira sallah ko bai halatta ba kafin shigar lokaci. Yace kawai kaulan wahidan, kaulin guda ɗaya ne, haramun ne kiran sallah kafin lokaci shiga. To malaman lajnatul da'ima sun yi maganganu akan wannan da sauran manya-manyan malamai. Abin da ke da hatsari shine abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, in ka kira magariba rana ba ta faɗi ba, wani na azumi, mata da ke cikin gida suka sha ruwa, ko wani ma da ke waje ka sa ya sha ruwa lokaci bai yi ba. Kun fahimci inda matsalar take? Kaga shi ka zalunce shi, shi yayi aiki ne da hukuncinka, shi yana ganin tunda ladan ya kira lokaci ya shiga. Sannan sai suka ce wanda ya kira sallah lokaci bai shiga ba, in aka yi sallah, sallah ta yi in lokacin sallan ya shiga. In aka yi sallah lokacin bai shiga ba fa, nan ma sallah ba ta yi ba. Dan haramun ne yin sallah kafin nan ma lokaci ya shiga, in dai ba jami'in sallah za a yi ba, nan kuma akwai larura a jawo ɗaya ta dawo lokacin ɗaya. Ko da za a yi jami'in magariba da isha, ba a yi sai lokacin magariban ya shiga, haka ne ko ba haka ba? In za a yi jami'in la'asar da azahar, ba a yi sai lokacin azahar din ya shiga.
Wannan shi akwai exceptional ne, wannan akwai istisna'i. To sai suka ce duk ladanin da ke kiran sallah lokaci bai shiga ba yana samun zunubi. Wato muna faɗa ne wannan saboda waɗansu ladani da suke irin wannan. Na babu misali da wani kiran sallah da na ji daga wani wuri a nan anguwan, ban san ina ba ne ba, lokaci bai yi ba. Saura minti 3 rana ta faɗi. A wasu app ɗin ma saura minti 4. Dan magariba rana takan faɗi a Gombe ne in ma da 32 ko da 33. Ina ko gugulin kai za ka ga wannan abu. Allah ta'ala ya samu dace. Ya kamata ladani a gyara na.
Wanda ya kira sallah kuma lokaci bai ba.
Ya ce Arama ya ce me hukuncin wanda an kira sallah lokaci bai ba, shi bai sani ba, yana azumi kawai sai ya sha ruwa, ya yi matsayin azumi shi? Kun fahimci wannan tambayar? To akwai maganganu da dama da suka zo game da wannan matsala, maganganu ne guda biyu. Hatta Sayyidina Umar dan Khattab, Allah kara mishi yarda, an samu ruwaya guda biyu daga wurin shi. Amma abin da jamhurin malamai suke kai, jamhur na malamai mafi yarin jayi kenan, kamar ka ce 70 80 cikin 100 na malamai suna ganin sake wannan azumi. Ina fata an gane. Wannan shine fahimtar Imam Malik rahmatullahi alai. Wasu daga cikin malamai suna ganin in yayi akan kuskure ne azumin shi yayi. Saboda haka amma daga lokacin misali kaddara an kira magariban lokaci bai yi ba, kana da cin dabinon ka aka ci a lokaci bai shiga ba, wajibi ne ka dakatar a lokaci.
Na'am.
Ina fata an gane. Suka ce kana in ma akwai abu a bakin ka ka tofar da shi, kana ci gaba da ci to azumin ka ya lalace.
Na'am.
Kun gane ko? Suka ce amma wanda kai akan kuskure, wasu malamai suna ganin ba wajibi ba ne rama wannan azumi. Shi yasa Sayyidina Umar dan Khattab wani lokaci ya ce a rama, wani lokaci ya ce kar a rama.
Na'am.
Akwai shi a cikin Muwatta Malik. Ina fata an gane. An yi kama an samu hadiri a Madina, sai zanto sahabbai sun yi tsama rana ta faɗi. Suka ce aka fito da abun sha daga gidan Nana Hafsa, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Sayyidina Umar shine khalifan musulmai bayan rasuwar Sayyidina Abubakar As-Siddiq. Yace muna cikin sha kawai sai aka ga ai rana ba ta faɗi ba. Shikenan aka tsaye da cin abinci. Ya za a rama azumi? Sayyidina Umar ya ce za a rama. Ya faru kuma a wani lokaci ya ce kar a rama. To daga nan aka samu kaulani mashuhurani a wurin malamai, maganganu guda biyu kuma shahararru.
Na'am.
Amma Ibn Mughni a cikin Ibn Qudama cikin Al-Mughni ya ce ne jamhurin malamai sun tafi akan rama azumi. A irin wannan gaban sai ka rama ihtiyadan. Idan an ce ihtiyadan, ka fita daga saɓani. Ina fata an gane. An ce kaza, an ce kai wanda yake ka fita a saɓani. Idan ma rashin ramawan shi yafi, wanda kai ya zama nafila, ka samu lada. In kuma wajibi na a rama, to dama ka rama. Shine ma'ana ihtiyadan kenan, kai ka fita a cikin saɓani. Ina fata an gane. Allah ta'ala ya sa mu dace. Za mu tashi kamar da na faɗa kan aya ta 87 insha Allah. Walaqad atina Musa alkitaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Ubangiji subhanahu wataala ya ce walaqad atina Musa alkitab, haƙiƙa mun ba Musa littafi, Annabi Musa alaihi salam. Allah shi haƙiƙa mun ba shi littafi. Wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, sai muka bi bayan shi Annabi Musa din da waɗansu manzanni. Bayan ya zo ya shuɗe, mun bi bayan shi da manzanni masu yawa. To kaga wannan ke nuna cewa masu ɗaukan daga Annabi Musa sai Annabi Isa sai Annabi Muhammad alaihi salam, ba haka maganan yake ba. Ana nufin manya-manyan manzanni. An gane ko? Shine daga Annabi Musa lalle sai Annabi Isa sai kuma Annabi ainihin Muhammad alaihi assalatu wassalam. Amma an yi waɗansu annabawan waɗanda ma ba a san sunayensu ba. Yasa ce wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, mun bi bayan Annabi Musa da manzanni. Aga inda guda ɗaya ne tak aka bi bayansa da shi, sai a ce wa qaffaina min ba'dihi bir rasuli.
Na'am.
Rasulin ya zama ko Isa ko kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa qaffaina min ba'dihi bir rusul, sai muka bi bayan Annabi Musa da manzanni. Wa ataina Isa da Maryam al bayyinati, hakika mun ba Isa dan Maryam hujjoji bayyanannu na mu'jiza, ababan da yake wanda yake sun zamo sun fita daga al'ada, ya warkar da mara lafiya da izinin Allah subhanahu wataala.
Ya ainihin makaho idon shi buɗe, ko mai ciwon kuturta a take warke, ciwon da bashi da magani kaga ya warkar da mutum, mai ciwon ainihin zabaya ya warkar da shi, albaras, duk ire-iren, ko kuma tada wanda yake ya rasu. Ya fara wannan tun yana yaro, irin wasannin nan na yara kawai sai wani ya faɗi mutu, aka ce ai shi ne, ya ce shi ba shi ba ne ba. Ƙarshe dai rigima ta yi rigima, aka je wurin mahaifi sai ce ba shi ba ne ba, ina yake? Ce kai tashi, wa ya kashe ka? Tun kafin ya girma. To ya zo da mu'jizozi kala kala tun daga haihuwar shi ma kaga mu'jiza ne. Babu wanda aka haifa a duniya babu mahaifi in ba shi ba, alaihi salam. Shi kadai babarsa ta ɗau ciki da izinin Allah subhanahu wataala. To kaga wannan duka mu'jiza ne da Allah ba annabi Isa, saboda me zai turo shi wurin Yahudawa? Duk da shi din ma ba Yahudi ne, amma zai turo shi da ababen da za su yi jayayya da shi, su ce ba su yarda da shi ba, su ce ƙarya yake. Yasa har yau ba Yahude bai yarda da annabi Isa ba alaihi salam, kamar da ba su yarda da annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ce wa ayyadanahu bi ruhil qudus, sai muka karfafi shi annabi Isa da ruhul qudus. Menene ruhul qudus? Waɗansu malamai suka ce ruhul qudus shine Injila. Waɗansu malamai suka ce ruhul qudus shine mala'ika Jibril, wanda kuma shine zance mafi inganci. Allah ya aiko annabi Isa ya ba shi littafi na Linjila, sannan kuma ya karfafe shi da ruhul qudus da mala'ika Jibril, wanda ke taimaka mishi, wanda ke ba shi kariya, kamar yadda annabi Muhammad alaihi salatu wassalam shi ma Allah ya karfafe shi da wa? Da mala'ika Jibril. A duk lokacin da ya shiga wani abu kawai sai ga ya bayyana, ya ce ai kaza za a yi ko kuma kaza ne yake faruwa. Kaga wannan yana ƙarfafa shi kenan, ya wajen ba shi shawara, wajen gaya masa wani abin da bai sani ba, wajen kawo masa saƙon Allah subhanahu wataala, wajen duk inda ya ɗanyi rauni ko kuma hankalin shi ya tashi, ce kwantar da hankalinka, ai ga abin da za a yi. Kaga ko lokacin Isra'i da Miraji ai hankalin annabi ya tashi da aka dawo Makka, saboda kowa ya ce ƙarya yake, babu wanda ya yarda da shi a mutanen Makka in ba waɗanda dama sun yi imani da shi ba. Daga ciki akwai Abubakar As-Siddiq. To kaga sai kafirai suka masa ƴar ƙure, ƴar ƙuren da ba zai iya ba su amsa ba. Kai na aka ɗauke ka daga nan, misali a ce baka taɓa zuwa Kano ba, na baka misali ne da wuri mai kurkusa, da aka kai ka Kano kuma cikin dare aka kai ka masallaci, dan ba shi na abin da kai ka ba, balle ka tsaya ka ƙirga ka rubuta, a ce window da ke ainihin tagogin da ke masallacin guda nawa ne, fanka guda. Kaga wannan tambayar babu hankali a ciki, ko wanda ya gina masallacin kila ya manta. To sai suka masa irin wannan tambayin yar ƙure a lokacin da hankalin shi ya tashi, sai ga mala'ika Jibrilu ya ce kar ka damu, suna tambaya ina baka amsa. Kofa nawa ne? Ce guda uku ne. Misali inda wannan masallacin ne, a ce tagan guda nawa ne? Ce guda kaza ne, guda shida. Haka aka dinga yi kafin ka ankara duk an watse. Dan duk abin da yana faɗa abin da ma ba su sani ba. To shine wa ayyada nahu Bi ruhul qudus.
بروح القدس.
To haka shi ma annabi sai aka karfafe shi da ainihin ruhul qudus. Dalilin cewa ruhul qudus shine ainihin mala'ika Jibril ya tabbata Qur'ani da hadisi. Allah ya ce wa innahu latanzilu rabbil alamin.
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين.
Allah ce shi wannan Qur'ani lalle abun saukarwa ne, saukakke ne daga ubangijin talikai. Latanzilu rabbil alamin, abun saukarwan ubangijin talikai ne. Sai ce nazala bihi ar-ruhul amin, wanda kuma ya sauka da wannan alqur'ani shine ar-ruhu al-amin, amintaccen ruhi shine malaika Jibril. Kaga Allah ya kira shi da ar-ruhul amin, sannan ya sake kiran shi da ar-ruhu, ya ce tanazzalu mala'ikatu.
تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر.
Yace tanazzalu mala'ikatu war ruhu fiha, ya ce a cikin daren lailatul qadari mala'iku suna sauka a cikin wannan daren. Yace war ruhu, da kuma ar-ruhu shine mala'ika Jibril. Ke yasa a kira mutum a cikin taro kuma sai a ware shi a kira shi kadai saboda darajar shi. A ce ai mutane sun zo, sarki ma ya zo. Kaga tun a maganar farko sarkin ya shiga, ko ba haka ba? Amma sai aka ware shi saboda muhimmancin shi. Yasa aka ce mala'iku suna sauka, sannan Jibrilu ma yana sauka. Kaga shi ma kuma yana cikin mala'iku. Allah sake faɗa cikin suratul Nahl, ya ce qul
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين.
Yace qul ya Muhammad, ka ce nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqqi.
Ai Ruhul Qudus shine malaika Jibril, shi yake sauka da wannan alqur'anin da gaskiya kuma daga Ubangijinka subhanahu wataala, dan ya tabbatar da masu imani. Wa hudan, akwai shari'a a cikin wannan littafin, wa bushra, akwai albishir lil mu'minin ga masu imani. To kaga kalmar ruhu a cikin alqur'ani ta zo tana nufin waye? Mala'ika Jibril. Sana hadisi ya tabbata daga manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin Sahihul Bukhari, daga ainihin ɗaya daga cikin sahabbai na Aisha, Allah ƙara mata yadda, Siddiqa bintu Siddiq, tace inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wada'a li Hassan ibn Thabitin minbaran fil masjidi. Tace manzon Allah ya kasance alaihi salatu wasalam ya aje minbari, wurin zama mai tudu ga Hassan dan Sabit. Hassan bin Thabit kowa ya san shi, wanda yake shahararren mawaki ne a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma mai waƙe na bawa annabi kariya, mai waƙe na bawa musulunci kariya, mai waƙe na bawa tauhidi kariya. Saboda su Larabawa daga cikin abin da suke gadara da shi akwai harshe. A duk duniya ba ya dan adam da Allah ba shi harshe kamar Balarabe ba. Yasa Allah ya kalubalance su ma da Alqur'ani. Idan kun isa kuna da fasaha da balagan magana, to ga Qur'ani. Alif lam mim, alifun ne da lamun da mimun, kuma ku kawo irin shi. Ya so kasa. To shi yasa ake bukatan a lokacin da mawakan Larabawa suka soki annabi, to a samu wanda zai ba su amsa da waƙa. Ina fata an gane. Yasa shi mawaki ne na alkhairi, ba mawaki ba ne na sharri, ba mawaki ba ne na zambo, ba mawaki ba ne da ana zalunci yana cewa ana adalci, ba mawakin da ana cikin wahala da bala'i yana cewa babu korafi ba, ba irin wannan mawakin ba. Ire-iren waɗannan mawakan za su yi bayani a jahannama, Allah ya kiyaye. Shine take cewa annabi kan aje minbari wa Hassan bin Sabit, sai ta ce fa kana yunafihu an Rasulullahi alaihi salatu wassalam, ya kasance yana ba da kariya ga manzon Allah. Yunafihu ay yudafi'u, suna faɗa yana mayarwa. To sai na Aisha take cewa faƙala Rasulullahi alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah yake faɗa a cikin masallaci yake cewa Allahumma ayyidi Hassana bi ruhil qudus, ya Allah ka karfafi Hassan da ruhul qudus, wanda shine malaika Jibril. Ya Allah ka karfafi ainihin Hassan bin Sabit da malaika Jibrilu, kama na faha annabiyika, kamar yadda yake ba wa annabinka kariya, to Allah ka taimake shi da malaika Jibrilu. Da kaga ruhul qudus a wannan ayan ya nuna cewa ana nufin malaika Jibril alaihi salam. Sannan wani hadisi na biyu, hadisi na cikin Bukhari da Muslim, daga Abu Hurairah, Allah kara masa yadda, ya ce anna Imrana anna Umar ibn Khattab marra bi Hassan. Yace wata ran Sayyidina Umar dan Khattab ya wuce Hassan bin Sabit a cikin masallacin Annabi alaihi salatu wassalam, wa huwa yunshidu shi'ra fil masjid, yana tarera baiti a cikin masallaci. Da Sayyidina Umar ya wuce ya gan shi, sai take cewa falaha ba ilaihi, sai ya harare shi, ya daka masa wani harara, irin hararan tashi ka bar wurin nan. Ina fata an gane. Abu Hurairah yake ba da labari, kuma shi yana wurin abin ya faru. Hassan ya zauna yana rera baiti yadda ya saba a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam. To shine Sayyidina Umar sai ya daka masa harara. Nan ba na fara ba da kake daka min harara. Sai ce wa fihi man huwa khairun minka, kuma a lokacin da nake baitin akwai wanda ya fi ka alkhairi a cikin masallaci, bai hana ni ba. Kawai sai yau zaka zo ka daka min harara. Sai ce sun maltafata ila Abi Hurairata. Sai shi Hassan bin Sabit, duk abin da sahabbai suke suna neman dalili. Hassan bin Sabit duk da ya ba da wannan amsa, tun da kare kan shi yake, ya ce za ka harare ne bayan na kasance fa ina wannan baitin a cikin masallaci. A cikin masallaci akwai wanda ya fi ka alkhairi duniya da lahira, ko bai taba hana ni ba. Duk da haka bai gamsu da wannan kaɗai ba, dan ya gamsar da Sayyidina Umar, sai ya juya ya kalli Abu Huraira dan yana zaune a wurin, sai ya ce da shi, sun maltafata ila Abi Huraira faqal, sai ya ce unshiduka Allah, ina haɗa ka da Allah Abu Huraira, kar ka ji tsoron Umar, kar ka ji tsoron kowa. Ana tsoron Sayyidina Umar to ke yasa ce ina haɗa ka da Allah, a sami'ta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qul, shin ko ka ji manzon Allah yana cewa a lokacin da yake raye, ajib anni ya Hassan, ka amsa mini, kafirai sun zage ni, ka ba su amsa. Ka taba ji ya faɗa? Wa qala, kuma ya ce Allahumma ya Allah ayyidhu bi ruhil qudus, ya Allah ka taimaki Hassan da ruhul qudus. Ka taba ji ya faɗa? Yace Allahumma na'am. In ji tura suka ce oya kwaye da gaske na taba ji, ai wannan abin da ka faɗa ya faru a gaban mu ba ɗaya ba ba biyu ba. To da wannan ayar da wannan hadisin sai malamai suka ce ruhul qudus ɗin nan ya zo cikin ruwaya, annabi ya ce da Hassan bin Sabit wa Jibrilu ma'aka. Idan ma ba ku gane wane ne ruhul qudus ba, shine mala'ika Jibrilu. Yace Jibrilu na tare da kai Hassan, ka ci gaba da baiti.
Kun gane wannan abin da kyau? To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce a wannan ayan da Allah ya ce wa ayyadahu bi ruhil qudus, ya karfafi Annabi Isa da ruhul qudus, shine da mala'ika Jibrilu. Allah sai ya ce afa kullama ja'akum rasulun, yana tambaye su Yahudawa a lokacin, ya ce shi yanzu idan manzo ya zo muku, ko duk lokacin da manzo ya zo muku, bima la tahawa anfusukum, da abin da ranku baya so, ya zo muku da abin da ya saba da son ranku. Ka san ita son zuciya ita ce tushen fitina a komai, a addini da kuma mu'amala. Idan mutum yana addini da son zuciya to ya taɓe, ba zai taɓa karɓan gaskiya ba. Ka kawo aya, ka kawo hadisi, ka ce sahabbai sun ce, tabi'ai sun ce, Imamu Malik ya ce, ba abin da ya dame shi. Shi dai wannan son zuciyar da shi zai aiki. To sai ce duk lokacin da annabi ya zo muku da abin da ba shi ranku yake so ba, istakbartum, kawai sai ku girman kai, ku ki karɓan gaskiya. Yace fa fariqan kazzabatum wa fariqan taqtulun. Fa fariqan, wasu daga cikin annabawan, kazzabatum, kun ƙaryata su, wa fariqan, wasu daga cikin annabawan kuma, taqatuluna, kun ainihin kashe su, saboda kawai sun gaya muku gaskiya, alhalin ko kuma ba ku son karɓan gaskiya. To a wannan ayan sai malamai suka ce kaga Yahudawa sun ji karɓan gaskiya saboda me? Anan Allah ya ce tahawa anfusukum, saboda zuciyanku ba wannan take so ba. To shi yasa Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah kara masa yadda, ya ce mafi girman sharri shine son zuciya. Yace ittiba'ul hawa, son zuciya. Ke sa waɗanda ma za su shiga aljanna suna shiga ne don sun saba wa son zuciyarsu. Ina fata an gane, waɗanda za su shiga wuta suna shiga ne don sun bi son zuciyarsu. Sai Allah ce wa amma man khafa maqama rabbih.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Allah ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, amma kaga wanda ya ji tsoron tsayuwa a gaban ubangijin shi, wa nahan nafsa anil hawa, ya hana ran shi abin da take so. Ga abin da take so amma ba shi Allah ke so ba, sai ka saba mata. Ga abin da ba ta so shi Allah ke so, sai ka saba mata. Wannan shine imani. Ina fata an gane. Shi yasa suka ce ba ka zama mai cikakken imani ma sai ka saba son zuciyanka. Dole zama akwai nahan nafsa anil hawa, ya saba wa san shi. To a daidai wannan lokacin ga na abu kana ganin kaman haka yake, a ce maka ya saba da sunna, sai ka ce a to na koma daga yau na bar wannan abu. Wannan shine imani. A ga abin da kai ba haka ke so a yi ba, aka ce amma a sunna fa wannan haka yake, sai ka bar wannan abin ka bi sunnan. To wannan shine imani. Shi da ka zama mai cikakken imani kenan. Wala han nafsa anil hawa, ya ce fa innal jannata hiya al ma'awa. To lalle aljanna ita ce ma'awa, ita ce matattaran shi, bi ma'ana ita ce makoman shi. To Allah subhanahu wataala a nan ya zargi Yahudawa da son zuciya, sannan kuma ya zarge su da me? Da ainihin girman kai. Istakbartum, kawai sai ku girman kai. A wani gu kuma ya zarge su da hasada, yake cewa hasada min inda anfusihim.
ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير.
Ya sake ta am yahsuduna nasa.
أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما.
To kaga cikin waɗannan ayoyi guda biyu, abin da ya hana Yahudawa su karɓi musulunci shine hasada. Hasada da wa? Hasada da Larabawa. Dan me aka aiko annabi cikin Larabawa? To kaga yana daga cikin abin da zai halakar da mutum akwai hasada. Kaga an samu son zuciya wanda yana cikin tushen fitina, an samu hasada kuma ga girman kai. Na daga cikin hatsarin da girman kai ke da shi, ya tabbata cikin hadisi ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wasallama, daga Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Hadisi hasan kenan ko? Yawwa, hadisi Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi qala, ya ce an annabi alaihi salatu wassalam, Daga annabin rahama alaihi assalatu wassalam qal yuhshar mutakabbiruna yawmal qiyama. Ran tashin kiyama za a tashi masu girman kai. Duk wanda ya tsinci kanshi a cikin girman kai da wulaƙanta mutane da jiji da kai, baya ganin mutuncin kowa, baya mutunta kowa, ko saboda ɗaukaka da Allah ya mishi, ko saboda dukiya, ko saboda mulki, ko kuma saboda haka kawai. Da sa akwai talaka mai girman kai ma bai da komai sai girman kan tsiya. Ka rasa shi siyarwa yake girman kai. An gane ko? Daga cikin sharuɗan girman kai ba shi da ko ɗaya. Dan girman kai suna da sharuɗansu, to shi ba shi da ko ɗaya kuma sai yayi. To duk wanda yake girman kai, ya tabbata cikin hadisi daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ya saurara da kyau in ji. Annabi ce za a tashi masu girman kai ran tashin kiyama. Ya ce amsalar zurri ko zarri, za a tashe su girman su misalin tururuwa yar karama. Ina fata an gane haka malamai suka fassara abdar a nan, suka ce ba ana nufin ƙwayan zarra ba, a tururuwa yar kararrama. Sai ce fi suwarin nas, amma kuma sura na mutane. Tururuwa ce yar kararrama amma kuma da kamannin mutane. To duk da kaga tururuwa mai siffar mutum a lahira, to mai girman kai ne. Allah ya kiyaye.
Amin.
Annabi sai ce ya aluhum kullu shay'in min as-sigari, duk wani ƙaramin abu da ka sani a nan duniya zai dinga tattake su. Dabbobi su taka su, mutane su taka su, kowa ma ya dinga tattaka su. Amma da su yan ƙanana, amma a duniya shi ke kafafa, shi ne ya fi ƙarfin kowa, baya mutunta kowa, baya ganin mutuncin kowa, sai girman kan tsiya. Dama girman kai abu guda biyu ne, ya tabbata cikin Sahih Muslim a cikin Kitabul Iman. Wani sahabi ya tambaya annabi girman kai, annabi ya ce alkibru, girman kai, ta'arifin girman kai ko definition din shi, ya ce batsarul haqqi wa ghamtun nas, shine kin karɓan gaskiya da kuma wulaƙanta mutane. Shi mai girman kai ba zai taba karɓan gaskiya ba. In dai mutum yana da girman kai, to ya tsani ma a gaya masa gaskiya ko ba zai karɓa ba. In an faɗa sai ya duk tawilin da zai yi ya juya abin, kuma wa ghamtun nas ga kuma wulaƙanta mutane. To sai annabi yake cewa duk wani abu da ka sani ɗan ƙarami a duniya zai dinga tattake su, hatta yudkhilu sijinan fi jahannam, har a kai su wani kurkuku a cikin jahannama. A jahannama ne kuma kurkuku ne wurin. Allah ya kiyaye.
Amin.
Annabi ya ce fa mafi ƙarancin azaba wanda yake shine yake da list na azaba mafi kankanta ta ƙarshe shine wanda yana farfajiyar jahannama kuma a daidai bakin ƙofa an masa takalmi na wuta. Wannan takalmin da aka yake takawa na wutan, saboda bala'in da ke cikin takalmin yana ta farfasa kwakwalwan kanshi. Wannan shine wake da azaba yar karama, kamar da tabbata a cikin hadisi a cikin Sahih Muslim. To sai annabi ya ce duk wanda aka tashe shi da girman kai bayan wannan siffan da ya faɗa, bayan tattake su da tunda sun tattaka kowa a duniya ai, in ma takawa na gaske ko takawa na wulakantawa, sai ya ce to za a tashi nan tashin kiyama kowa ma zai na taka su ana wucewa, a kuma mala'iku su kora su zuwa wani kurkuku a cikin jahannama. Yuqalu lahu Bulas, sunan wannan kurkukun Bulas. A wata ruwaya Baulas ko Baulus duka ya zo. Suka ce daga al-iblas shine al-yasu, yanke ƙauna. Bi ma'ana in an saka a wannan wurin to ka yanke kaunan ma zaka fita. Kesa sunan ma kurkukun kenan, kama ce maka Kirikiri prison misali, kaga daga jin sunan ma ba daɗi, kuma kowa na tsoron wurin. To haka sunan wannan wurin a jahannama daga jin sunan Bulas ka san kai ba daɗi. To shi da annabi ya ce nan za a shigar da su, fa ya'aluhum narun anya, wata wuta mai irin bala'in zafi da kuna za ta an yi lulluɓe su. Sai ce yusqauna min tinatil khabal usaratu ahli nar, za a dinga shayar da su daga ƙazanta na 'yan wuta da guminsu da ainihin majinansu da miyoyinsu, shine zai taru da sun buƙaci ruwa sai a ba su su dinga sha. Allah ya kiyaye.
Amin.
Annabi ya ce shine sakamakon duk mai girman kai. Duk abin da kake ji da shi ka sani kai ba kowa ba ne ba. Domin duk girman kanka ka gama wulaƙanta kowa, ƙarshe dai kabari za ka shiga. Yadda za a binne talaka haka za a binne shugaban ƙasa, ko ba haka ba ne ba? Yadda za a binne wani wulakantacce haka za a binne wanda fi kowa girma a duniya, shi ma nan za a sa shi. Baka taba ganin wani sarki ya rasu, sarkin Saudiya ko sarkin Dubai, an kai shi sama an binne shi ba. Ƙasa ake tona a binne shi. Haka da ko ba haka ba? Baka taba ganin shugaba ya rasu a Najeriya wanda mun gani, Allah cikin malam Yar'adua, da ya rasu kasan da aka tona rami aka binne shi. Yadda za a binne masinja haka za a binne shugaban ƙasa.
Haka ne ko ba haka ba? To wannan shine sakamakon girman kai. Idan ka san farkonka daga mani ne, ƙarshenka kuma turbaya ne, to ni girman kai kuma za ka yi? Kai ba kowa ba ne ba. Allah ya kiyaye. To wannan shine Allah yake cewa duk waɗanda suka tsinci kansu a irin wannan ga sakamakon su. Yahudawa sun yi girman kai kuma sun dinga ainihin ƙaryata annabawa ko sun dinga kakkashe annabawa, laifi guda biyu. Fa fariqan kazzabatum, wata tawagan annabawan sai kuka ce ƙarya suke yi, wa fariqan kuma taqatuluna, waɗansu kuma kuka dinga kashe su. A tarihin Qur'ani kaf babu wata al'umma da ya kira sun kashe annabi in ba Yahudawa ba. Ina fata an gane. Shi yasa nake gaya mutane kullum, idan ka kalli abin da ake a zirin Gaza su Netanyahu, idan kana karanta Qur'ani ba za ka yi mamaki ba. Su Yahuda haka suke, wanda ya kashe annabi ko balle wani ba Falastini. Kun gane abin da nake nufi? Annabi guda ɗaya fi darajar duniyar nan gaba ɗaya. To sun kashe annabin da Allah ya aiko, ku yi imani da shi, suka ce ƙarya yake ko suka bi shi suka kashe shi. Yahuda kawai suke wannan abu. To sai malamai suka ce me yasa Allah ya ce wa fariqan taqatuluna? Kaga kalmar taqatuluna fi'ili ne mudari, abin da yake ta maimaituwa ko abin da zai ƙara maimaituwa a nan gaba. Saboda me? Saboda sun kakkashe annabawa, sun yi attempting kashe waɗansu, an tsiratar da su, daga ciki akwai Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yahuda sun yi duk abin da za su yi su kashe shi, Allah ya ainihin samar da shi daga cikin su, suka kashe wani mai kama da shi, kamar da Allah ba mu labari cikin Qur'ani, walakin shubbiha lahum. Da lokacin da za a kashe Annabi Isa, da ya tabbatar da za a kashe shi, kuma Allah ya tabbatar mishi za su kashe ka, sai shi ko ya samu hawariyun a cikin gidan shi, suna ɗaliban shi kenan, su ne mafi mafi kusantan shi, amintattun ɗaliban shi. Ya ce to yanzu an gama shirin komai, za a shigo a kama ni a kashe ni, waye zai ba da ran shi a cikin ku? Allah zai sanya masa kamanni na, komai irin nawa, a zo a kama shi a kashe shi, sakamakon shi gidan aljanna. Kowa ma ya ce zai. Ina fata an gane. Wani guda ɗaya aka sallama shi zai yi. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, inda annabi ya ba da labari cikin hadisi, sai ya hau wani wuri ya zauna, daga wani wuri aka ɗauke shi zuwa sama. Su a gaban su abin ya faru, ɗaliban nashi aka ɗauke shi zuwa sama. To da suka shigo, wa za su kama? Wanda yake kamanni da shi. Wa yake sanya kamanni? Allah. A take ya canza kamannin shi a koma kamanni Annabi Isa. A yanzu a duniya a yau ma ana canza kamanni, balle wanda ya halitta gaba ɗaya. Michael Jackson ba canza kamannin shi aka yi ba, ƙarshe zama mishi masifa kuma. Ina fata an gane. To a taƙaice dai abin da ya faru kenan. To sai aka ce taqatuluna, za su ci gaba da yin abu saboda me? Shi ma annabi da ya zo sun yi attempting kashe shi. Duk attempting na kashe annabi sun shirya shi. Daga ciki ya zo Khaibar sulhu, yana zaune ga Sayyidina Abubakar, ga waɗanda suka rako shi, ga waɗanda za a yi sulhu da su, manyan manyan shugabannin Yahudawa. A shi an yi mitin a inda yake zaunan, aka ce wani ya hau saman wani gida da wani katon dutse ya wurgo akan annabi ya kashe shi a huta da wannan fitina. Aka gama shirya komai, annabi ya zo ya zauna, za a fara mitin, wannan ya hau sama sai ga mala'ika Jibrilu. Sun manta da wasu ke dilin. Ya ce tashi kai tafiyanka, waɗannan mutane suna so su kashe ka. Annabi ce da Abubakar Sadiku tashi mu tafi. Ya za a yi sulhu kuma ka tafi? Ya ce sai daga baya. An gane ko? Kaga ai sun yi attempting na su kashe shi. To da suka bi irin wannan hanyoyin bai yiwu ba, sai suka biyo ta hanyar su sa masa guba ya ci abinci. Nan ma ya je Khaibar. Khaibar gari ne da Yahudawa, wanda yana nan har yau, tsakanin shi da Madina kilomita 173. Kaga ya wuce Jos kenan ko? Kilomita 173. A bai wuce Jos ba, afwan, Jos 200 da wani abu ne, afwan, ya dai wuce Bauchi, shukran, ya wuce Bauchi nake so na ci. To wannan Khaibar din a nan Yahudawa suke zaune. Annabi yakan je gun saboda a mitin da su ko a kai musu wa'azi ko wani abu. To me zai faru? Annabi ya je wannan gari, aka shirya abinci, sai suka kawo abincin da annabi ya fi so, shine nama akuya. An gane ko? Da suka kawo, a an sa guba a cikin abinci. Akwai wata mata Zainab bintul Haris, da ita aka shirya abu, ta kawo ta bawa annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Bishr ibn Bara, tare suke da annabi, sai ya ci wannan abinci. Shi ka atake mutu. Annabi ya ci amma sai aman abu, saboda babu annabin da guba zai kashe shi. In dai annabi ne kai, to guba ba zai kashe ka ba. Wannan sunna ce ta Allah subhanahu wataala. Shine ma'anar wallahu ya'simuka minan nasi din. Allah zai baka kariya daga mutane. Yasa a lokacin da aka sauko da wannan ayan, annabi yana da securities a gida masu gadi shi.
Da kayan yaƙin su da komai. Da aka sauko da wannan ayan ya ce kowa ya tafi gida ya kwanta. Ce wallahu ya asimuka minan nasi. An sallami masu gadi, ba maganan gadi kuma. Sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin da aka bashi wannan guban ya ce aman shi. Ta amma ya faɗa daga hadisin da ya tabbata ga Nana Aisha, Allah ƙara mata yadda. Hadisi ne Hassan, Imam Hakim ya kawo shi. Ibn Kasir ma kawo shi a cikin tafsiri. Nana Aisha ta ce a lokacin da Annabi ba shi da lafiya, rashin lafiyar da bai tashi bai da su. Ta ce ya gaya mana cewar har yanzu ban gushe ba ina jin zafin wannan guban da na ce yanzu yana taso min. Amma fa shekaru da yawa bayan faruwan abu. Dan hata ta kanta Khaibar din ma an ci nasara ne a shekara ta 7 an ƙwace ta. Ta kuma ƙarƙashin gudanarwar musulmai. Annabi ya koyar duk Yahudawan da ke Khaibar. Saboda ta'addanci da suke da warware alkawari, annabi ya ce a ji a yaƙe su. To kaga Khaibar din Sayyidina Ali ma aka tura. Aka tura Sayyidina Ali je buɗe Khaibara. To shekara ta 7 ne bayan hijira. Kaga saura shekara 3 ma kafin annabi ya rasu kenan. Alaihi salatu wasallam aka buɗe Khaibara. To kuma wannan abun ya faru ne tun kafin a buɗe Khaibar. To yayi shekaru kafin wannan abun ya faru. To shine malamai suke cewa akwai wani abu da ke cikin wannan hadisin. A jinyan da annabi bai tashi bai rasu, ya ce ban gushe ba ina jin alamun wannan guban da na ce yana damuna a ciki. Ya ce ma ziltu akalatu Khaybar tu'awiduni. Ya ce fa hadha awanun tuta abhari. Aka faɗa cikin hadisi. Ya ce ban gushe ba ina jin raɗaɗin wannan guban da na ce na taso min. Ya ce lalle a yanzu na fahimci ƙarshen rayuwa ta zo. Wannan rashin lafiya ba zan tashi ba. Ya ce in kitsa abhari, abhari jijiya ce da take haɗe da zuciya, tana samun matsala mutum ba zai rayu ba. Shine abhari, haka Ibn Hajar ya fassara ta, ya ce a wajen malaman luga. To abin da malamai suka ce ƙarƙashin wannan hadisin, suka ce abin da yasa tun da ya ci abin bai taɓa tashi ba sai wannan lokacin. Kun san saboda me? Allah yana so ne bayan kasancewar shi annabi manzo ya kuma ba shi ladan shahada. Kawai dan ya karrama shi ne. Ina fata an gane. Saboda Allah ya ba shi ladan shahada tun ya kawo musulunci, ya yi jihadi, ya yi kaza, ya yi kaza, an yi ta shahada, ga matsayin shahidai, shi ma kamata a ba shi wannan ladan. Shi yasa aka ce bari a tada wannan abun ya zama na daga cikin dalilin rasuwan shi, zai samu ladan shahada shi ma. Ina fata an gane. Shi yasa Sayyidina Umar dan Khattab kullum yana addu'a Allah ka ba mu shahada. Kullum addu'a Sayyidina Umar, aka ce haba wannan addu'a ma kana roƙa abin da ba zai yi ba ne ba. Na farko khalifa ba ya zuwa jihadi, kuma kai da khalifa musulmai ka'ida ba ya zuwa jihadi sai da ya tura sojoji. Kama ce za a je yaƙi, shugaban ƙasa na zuwa? Ba zai yi ba. Ka ce jagaba zai je shi Zamfara. An gane ko? Ko kuma Sambisa. Sai dai ja baya ko? To sai aka ce sai na Umar, ya kana shugaba kuma kana roƙon shahada, bayan shahada sai an je filin yaƙi. Suka ce abu na biyu kuma kai a cikin Madina kake, ba wanda ya sai kawo hari Madina. To kaga wannan abu ne da ba zai yi ba. Shi ya ci gaba da addu'a insha Allah ka ba mu shahada. Yace ba dai Allah nake ba da shahada ba, to na ci gaba da addu'a na. Ku je can kuna lissafi ku, ni ma ina lissafi na. Shi yana da yakinin kuma sai Allah ba shi shahada. Yayi jihadi kala kala tun annabi na raye. Yanzu ya zama khalifa ba da man zuwa jihadi, kuma shi yana so ya samu shahada. Sai ga shi yana cikin masallaci yana limanci, an zo an kashe shi. Ya samu shahada ko bai samu ba? Ya samu shahada. Abu Lu'lu'atal Majusi, wukan da ma ya cika wa Umar an sanya guba a cikin wukan. Tana so kanka guban kaɗai ya kai ya kashe ka. Ma duk da ka sai da wajen kwanaki kafin ya rasu. Sai da jini shi ya kare gaba ɗaya. To sun ce jini yana zuba. Amma duk da haka yana tashi ya sallah. Da an ce as-sala sai ce na'am, innahu la hazza fil islam liman taraka sala. Babu wani rabo a cikin musulunci ga wanda ya bar sallah. Sai ya tashi ya sallah saboda wannan. To annabi sallallahu alaihi wasallam ka ƙarƙashin wannan hadisin malamai suka ce annabi ma ya samu shahada sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sai Allah ya ce ni
وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون.
Wa qalu suka ce qulubuna gulf, ai mu zukatan mu a rufe take kirif, ba ma fahimtar duk abin da kake faɗa. Haka suke gaya wa annabi. A ja aya, a ja hadisi, ce qulubuna gulfun, mu zukatan mu a rufe suke, ba ma fahimtar me kake cewa. Bal Allah ce bari ma dai al-idrabiyya kenan, al-intiqaliyya ko kuma al-ibtaliyya. Wannan al-ibtaliyya ce a wajen malaman nahwu, ya ce la'anahumullahu bi kufrihim, Allah ya tsine musu albarka saboda kafircinsu. Wannan ba'u sababiyya ce, ai bi sababi kufrihim. Allah ya tsine musu albarka saboda sababin kafircinsu ko saboda dalilin kafircewa manzon Allah, kafircewa Qur'ani alaihi salatu wassalam. Allah ya ce fa qalilan ma yu'minun, kaɗan ne daga cikin su suke imani, kaɗan ne suke imani daga cikin Yahudawa. Kuma za ka iya ƙirga Yahudawan da suka musulunta a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam, ba sa shiga. Kuma ko a yau ka ga Bayahude musulmi zai yi wahala. Haka ne ko ba haka ba? Yana da wahalan gaske. Allah ce fa qalilan ma yu'minuna, kaɗan ne a cikin su suke shiga musulunci, kaɗan ne a cikin su suke imani. Wasu ma suka ce wa hum bil jami'i kafiruna, ai sun kafirce wa komai, duk abin da musulunci ya zo da shi to bai hude sai ya ce abin ba gaskiya ba ne ba, ko da ko ya san abin gaskiya ne. Yasa Allah ya ce walamma ja'ahum kitabun.
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين.
Allah ce walamma ja'ahum kitabun min indillah, a lokacin da littafi ya zo musu min indillah, daga wurin Allah. Wannan kitabun din na kira ne. Malamai suka ce ana nufin Qur'ani, me yasa aka kawo shi a na kira? Da ya kamata ya zama ma'arifa, tunda Qur'ani ai ma'arifa ne, ko ba haka ba? Ya suka ce na kira a larabci ta kazo litta'zim, saboda girmama abu. Ai walamma ja'ahum kitabun min indillah, a lokacin da wani littafi mai girma ya zo musu daga wurin Allah subhanahu wataala, musaddiqul lima ma'ahum, kuma littafi yana gaskata abin da ke tare da su. Babu inda Qur'ani ya kare ta at-taura, sai dai ma ya ƙara tabbatar da abin da at-taura ya fala. To ya zaka yi adawa da wannan littafin? So littafin da ke hannun Yahudawa shine at-taura. To Qur'ani kuma ya zo yana ƙara gaskata at-tauran, yana cewa tabbas at-taura gaske ne, daga wurin Allah yake, Annabi Musa gaskiya ne, Allah ne ya turo shi, Injila gaskiya ne, Annabi Isa Allah ne ya turo shi. Ai ba wanda zaka yi rigima da shi ba ne ba, kana rigima ne da wanda ke ƙoƙarin rushe naka dan ya gina nashi, amma shi ƙara tabbatar da gaskiyar ma littafin yake, shine musaddiqul lima ma'ahum. Wa kanu, sun kasance su Yahudawa, min qablu, tun kafin zuwan Qur'ani, yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, suna neman taimakon Allah akan waɗanda suka kafurta. Su ne ainihin Larabawa kenan, tunda su Yahudawa da Nasara suna da littafi, suna da addini samawi, addinin da yake daga wurin Allah yake, addinin da ke da annabawa. Amma su Larabawa suna rayuwa ne na jahiliya, rayuwa na shirka, babu wani annabi ko littafi da ya zo musu. Yasa suke so ake kiransu alladhina kafaru ko alladhina ashraku. To sai Allah ya ce sun kasance suna neman taimakon Allah akan waɗanda suka kafurta. Abdullahi bin Abbas ya ce abin da Yahudawa suke cewa shine, ku ɗin nan Larabawa kafirai, muna jira ne wani annabi zai zo, Allah zai taimake mu da shi a kanku, za mu yaƙe ku, mai nasara a kanku, addinin mu zai yaɗu, za a yi kaza, za mu ƙwace mulkin Makka da Madina gaba ɗaya. Shi yasa har yau daga cikin ainihin map na Israel, hatta Saudi Arabia akwai yankin ta da ke ciki, har Khaibar da ke kusa da Madina suna ganin cewa yankin su ne, sai an ba su. Yankin Sana'a da ke Masar, kai har kusa da Alkahira suna ganin duk nasu ne. Ba magana ce ta zirin Gaza ba, suna da ainihin plan ne kala kala. Ina fata an gane, akwai plan wanda ke short term plan ne, akwai wanda ke kuma long term plan. Amma Laraba suna zaune kara zube, ba su da kowane irin plan, sai dai su gayyaci Donald Trump su girmama shi. Allah sauwaƙe. To sai Allah ya ce falamma ja'ahum ma arafu, duk daga abin da ba suke faɗa cewa muna jira ne za a zo za a yi kaza, falamma ja'ahum ma arafu, a lokacin da abin da suka sani din ya zo musu, kafaru bi, wai suka kafirce mishi, suka ce ƙarya ne. Arafu bihi, su arafu sun riga sun gane wannan shine. Duk kamannin annabi ba abin da Yahuda ba sani ba. Duk bai Yahude da ya ga annabi zai ce wannan shine, saboda duk labarin shi na cikin attaura, ga kamannin shi, ga kalan shi, ga murmushin shi, ga yanda yake tafiya, ga hasken shi, ga tsayin shi, komai an yi musu bayani. Ke sa Allah ce allazina atinahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi na attaura da Linjila, ya'rifunahu, sun san shi annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, kama ya'rifuna abana'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴan cikin su. Za ka haifi ɗa ba ka gane shi ba? Ba zai yiwu ba. To yadda suke gane ƴaƴansu na ciki, haka suke gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yasa tun kafin ma ya zamo annabi, babban shi Abu Talib, mahaifin Sayyidina Ali bin Abi Talib, da ya tafi da shi kasuwanci a ƙasar Sham, ai kaga akwai bai gudun da ya gan shi, malami ne, Ya nemi wa ya zo da wannan saurayin, aka kira Abu Talib, ya kira shi gefe. Ya kuke da shi? Ce ɗana ne, da baban shi da ni uwa ɗaya uba ɗaya muke, baban shi ya rasu, a wuri na yake. Ya ce ka koma da shi inda ka fito. Wannan shine annabin ƙarshen zamani wanda ake ta jira zai fito. To wannan shine, duk kamannin shi da ke cikin Attaura ga suna na gani. Ina fata an gane. Shi yasa kaga a ƙarshe har sai da ya tabbata cewa ɗin shine tun kafin ya zama annabi ɗin. Saboda me? An je ana ta aiki, ana ta aikin sauke kaya a kasuwa, an gama kowa an je ana hutawa. Annabi baya barin aikin sai ya ƙarisa, ko da waɗanda suke aikin tare da shi sun gajiya shi sai ya ƙarisa. Wannan manzo ɗin kenan ai. An gane ko? Baya ɗaukan gaskanci. Duk abu in na karanta ne ba za ka samu annabi a ciki ba. Shi tun kafin ya zama annabi shi haka yake. Shi yasa ce hafizun bi hibzillahi min kulli hay'ati wa fi hali iladin wa fi hali nash'atin, in ji mai shiriniya. Yace shi an kiyaye shi da kiyayewan Allah a cikin dukkan halin shi gaba ɗaya, tun daga aihuwa har samartakan shi. To a lokacin da ya gama aiki sai ga kowace inuwa babu wata inuwa sai rana kawai. Sai an ta bishiya wacce ta bushe ba komai, sai ya zauna a wurin. Yana zuwa da zama a take bishiyar ta koma ɗanya shatab, ta yi ganye da rasa kuma ta mishi inuwa. Kuma ba sai hankalin shi koma, wannan waye ne? Ya ce ai dama an gaya min. Take ɗauke shi sai Makka. Ya ce in baka tafi da shi ba za a iya kashe shi. A shi a tunaninsa kenan, bai san ba zai kaso ba, ko ba haka ba? A takaicen takaitawa shi ne arafu sun riga sun san annabi, babu yahudan da bai san manzon Allah ba, sai dai in jahili ne. Sai ce amma duk da sun gane din, kafaru bi, suka kafirce mishi. Allah ce fa la'natullahi alal kafirin, la'antan Allah ta tabbata akan kafiri, tsinuwan Allah ta tabbata akan kafiri. Annabi yana da abubuwa na mamaki, mu'jiza, wanda waɗansu sai a yau ake discovery ɗinsu ake ganewa. Bari in ba mu misali guda ɗaya, sun ce lokaci yayi. Annabi yana zaune a Makka ya ba da misali, ya ce ƙofan aljanna, ya faɗi faɗinta, sai ce ya kai mutum ya tafiya daga Makka zuwa Busrata ko daga Makka zuwa Hajar, wuri ne daban-daban. Kun gane magana? Kamar ka ce mutum ya tafiya daga Gombe zuwa Maiduguri ko daga Gombe zuwa Jos, kaga wuri ne daban-daban. To amma kun sabon mamaki, ya kamata tunda an ce faɗin ƙofan za a faɗa, to duk abin da za a faɗa ya zama girman su iri ɗaya ne. Ban gane ko kun gane ba. Kamar da ce maka faɗin wannan ƙofan ya kai faɗin ƙofar gidan wane ko kuma ƙofar gidan wane, dole ya zama faɗin wane da wane iri ɗaya ne. In ba haka ba misalin ba zai dace da nan ba. Kun fahimci saƙon? To sai ce faɗin ƙofan aljanna ya kai tafiya daga Makka zuwa Busra ko daga Makka zuwa Hajar. Duk garin da annabi ya faɗa bai taɓa zuwa wannan garin ba. Na biyu, babu Google Map, babu GPS, balle ya auna ya gani. A yau da aka auna kilomita tsaye ne ba bambanci. Kilomita tsaye ba wanda ko da rabi bai karuwa. Kai da wani ya fito da abin da ya research a kai, sai da aka tura shi Google da kansu suka harba a sama, suka auna, suka gano, suka ɗauko hoton gaba ɗaya. Ga Makka suka shata zuwa ainihin wancan garin Hajar, ga wannan suka ja zuwa Busra, kilomita tsaye ne ba bambanci. Nabiyyun bi ghairi wahayi la yatasarrafu, inji mai shiriniya. Annabi ba tare da wahayi ba, ba abin da zai iya yi. Annabi ne wanda ake masa wahayi, sallallahu alaihi wasallam. Na ga za mu tsaya a nan ko amfanin daɗi karewa aka ce. Ina ga sai Allah kai mu bayan sallah kuma insha Allah, tunda sati mai zuwa Arfa ga kuma sallah insha Allah. Arama kuma da wani insha Allah bayan sallah kuma za mu sanar da ran da za a dawo da izinin Allah. Muna cikin kwanaki masu alfarma. Allah ba mu iko yin ibada da zai karɓa. Allah ji kanmu, ji kan iyayenmu, ya yi kasan mu albarka, ya sanar da mu lafiya, ya biya mana dukkanin bukatun mu na alkhairi. Sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala.